Waɗansu wawaye ne kawai. Daga cikin masifar da ake ciki a cikin al'umma na wayannan jagorori da sauransu, akwai masu karɓan sabulu da omo. Ko helicopter ka karɓa, kai wawa ne. Ba sabulu da omo. Ai 'yanci bai da farashi, sai dai a gun wawa. Da gangan ka zama bawa boyi-boyin wani kaskantacce. Da mutunci da addini da 'yanci ba a musu farashi, ba su da farashi. Mutuncinka mutuncinka ne. Karka yadda duk abin da za a buga a duniya ka bar wani ya shiga maka cikin mutuncinka, kar kuma ka zub da mutuncinka da kanka. Haka addininka, haka 'yancinka. Idan helikoftan ka karɓa fa, ka karɓa ne da naka da na 'ya'yanka da jikokinka da kowa. Za ku yi wannan bautan ne na shekara 4 ko shekara 8. An baka mota, amma duk kasonka na kiwon lafiya, kasonka na ilimi, da naka da na 'ya'yanka duk ana bashi a hannunsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka nan suke. Ana ta magana akan yadda jama'a ya kamata su fuskanci waɗannan ƙalubale na zaɓe da sauransu da sauransu. Duk da ka ga yadda abin zai kasance. Haka waɗannan wawayen za a zo da turamin zannuwa da sabulu, masu ɗan dama-daman mashina, na ɗan sama-saman motoci. Ha, wallahi ina gaya muku, a 2027 in jama'ar mu kuka yi kuskuren karɓan waɗannan abubuwa, na rantse da Allah, ko mota ka karɓa, wallahi sai ka yi ciko. Ka buga kuɗin motan da aka baka, ka buga tatsanka da za a yi, na rantse da Allah sai ka yi ciko akan mota. Saboda haka in za ka buɗe idonka, ka buɗe idonka. Wannan wautan ku tattara shi ku ajiye shi. Zaɓe ne da za a yi na 'yantar da ƙasa, na 'yantar da arewa, na 'yantar da kanka, na zaunar da kanka lafiya. Zaɓe ne da kowa ya kamata ya buɗe idonsa. Ba ruwanka da jam'iyyar kowa, waye za ka zaɓa shi ne a gabanka. Nagartattu waɗanda ka tabbatar ba za a buɗe musu ido akan 'yancin al'ummarsu ba, ba za a mishi barazana akan al'ummarsa ya sadaukar da su ba, ba za a ɗauko laifinsa a ce in an faɗa za a tona mai asiri ya miƙa wuya ba. Ku zaɓi 'yantattu wadda kuka san ransu za su iya ba da fansarsa a kan mutanensu. In an zo an raba muku mashinan, mashinan fi sabilillahi ya baku? Kuna jin ba zai mayar da kayansa ba ne? In ya raba motocin, motocin wakafi ya yi, Allah ya kai ladan wa mamansa a kabari? Haka ne, haka ne. Idan har ka ɗauka zaɓen da za a yi nan gaba, a halin da arewa take ciki, a halin da arewa take ciki, zaɓen da za a yi a 2027, ka ɗauka zaɓe ne da kake jiran a baka mashin ko mota, ko a baka kuɗi, ko a baka sabulu ko omo, wallahi ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka zalunci 'ya'yanka. Kuma ai na gaya muku wancan karon, na ce wallahi kai in baka gane ba, mu mun gane maka. In ma baka gane ba, wallahi nadamar da mutane da su yi suka yi zaɓen tumun dare a wa'annan lokaci da zai zo, na rantse da Allah duka al'ummar mun zan sori. Kaga da yadda fitintinu suke sanda ta ko ta ina. Saboda ku tsaya ku yi lissafi makanku. Ko wanka ne ya tsaya takara, kai wankan ai ka san shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai cancanta ba ka yi watsi da shi. Wallahi ina gaya muku, wannan zaɓe da za a yi mai zuwa, wallahi ku cire komai a ranku, ku yi zaɓen da za ku samar ma kanku mafita. Suna nan yanzu sto-sto ana ta tara mashina, ana ta tara taliya. Da gaske ne, ana ta tara taliya.
Saboda haka ba ruwanka da mutum daga wace jam'iyya ya fito, kawai zai iya sadaukarwa akan mutanensa? Za a iya buɗe mishi ido akan mutanensa? Ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da ƙofa akan mutanensa. Ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da dama a cutar mai da mutanensa. Kuma duk mutanen kware da ya kamata nan mutane sun sani. Mutanenmu ne fa za a zo lokacin zaɓe, Alhaji Ibrahim, ka ji ana cewa wane ya fi dacewa amma bayi da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk jihohinmu haka ne. Shi yasa su in da su shigo sai sun tara kuɗi. Keke da keke za ka ji mutum na cewa ga wadda ya dace amma ba zai ci ba. Me yasa ba zai ci ba? Saboda bayi da kuɗi. To ba zai ci ba, ba ku ba ne za ku zaɓe shi, mala'iku ne za su zo su zaɓe shi? To in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, wallahi da ku yaba ma aya zakinta, wallahi. Saboda haka kowane mutumin banza ku yi waje da shi. Ku tsaya ku duba nagartattu, ku duba nagartattu waɗanda su ne suka dace su mulke ku, masu kishinku, masu tausayinku. Ba wata al'umma da bata san jama'arta ba. Kowace anguwa ko kansila ne, mutanen anguwan sun san wane zai iya riƙe su, sun san wane ba zai iya riƙe su ba. Saboda haka in kana sauraron su zo su baka abin hannunsu, wallahi ka yi kuskure, wallahi ka yi kuskure. Allah ya samu dace. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce ma Allah, in hiya illa fitnatuka, ai wannan jarrabawar ka ce Allah, jarrabawa ce da aka ma jama'a na banu Isra'ila akan bautan dan maraki. Tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Allah kana batar da wadda kaga dama, kana shiryar da wadda kaga dama. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin mu, kai ne Ubangijinmu. Faghfir lana warhamna, Allah ka gafarta mana, Allah ka mana rahama. Wa anta khairul gafirin, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafara. Duk wani wadda zai gafarta mu wani ya yafe mu wani, Allah kai ne mafi alkhairi. Kun ji roƙon da Annabi Musa yayi? Ya ce Allah kar ka kama mu da abin da waɗannan wawaye suka, wannan abin da suka yi jarrabawa ce Allah da ka jarabce su. Shiriya da bata duka a hannunka yake Allah. Ba wadda yake da iko ya shiryas da wani ko ya batar da wani. Allah kuma kai ne majibincinmu, kai ne Ubangijinmu, ba mu da wani sai kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, don kai ne mafi alkhairin masu.